الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
نعم.
إن الله مع الصابرين.
نعم. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu ista'inu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, ista'inu, ku nemi taimaka wa kawunan ku, ala lakhirati, akan sakamakon ranar tashin alkiyama, bisabri, ku yi haƙuri, ala ta'ati wal bala'i.
Amin shi. Amin shi. Allazina idza asabatuhum musibatun.
Na'am, والذين إذا أصابتهم مصيبة. نعم.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am, Allah ta'ala ke cewa Bashir sabirin, ya Rasulullahi, kai bishara ga masu haƙuri akan bala'i idan musiba ta same su, kai musu bishara da gidan aljanna.
Jannati.
To su wane ne? Allah ta'ala ce allazina, allazina nan labari ne, amma mubtadan shi hum shine malam nan mufassir ya kaddara shi. Humul ladina, su ne waɗanda idza asabarhum musibatu, idan wata musiba ta same su. Ita musiba ɗin nan nau'i nau'i ce, amma malam sun ce bala'un, idan wata bala'i ya auka musu, to galu za su ce inna lillahi, mu dai bayan Allah ne, milkin Allah ne, wa abidan, bayan Allah ne, ya fa'alu bina ma ya sha'u, abin da Allah ya so haka yake yi da mu, wa inna ilaihi raji'una, kuma mu masu komawa ne ga Allah, fi lahira, ranar lahira, fa yujazina, Allah zai mu sakamako. Waɗannan su ne waɗanda in musiba ta same su suke samun cikakken ladan musiba, cikakka, ba a rage musu komai ba, wanda sun tabbatar da cewa abin da ya same su daga Allah ne, ba su alaƙanta abin da wani ba, ba su ce kaza ne ya faru ba, a'a, sun dai mai da lamarin ga Allah. Waɗannan suna da cikakken lada ta wannan musiba. Dan hadisi ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man istarja'a inda musibati, duk wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lokacin da musiba ta same shi, ajarahu Allahu fiha, Allah ta'ala na farko zai ba shi lada, ya samu ladan wannan ladai ta wannan musiba ta same shi. Sannan abu na biyu, wa akhlafa alaihi khaira, Allah kuma zai maye mai abin da ya rasa, to Allah zai mai mai wanda ya yi shi. Kaga abu biyu kenan, ga ladan musiba an samu, kuma abin da aka rasa kuma a mai wanda ya yi shi. To duk mutumin da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wurin musiba, to yana da wannan. Sannan wa fihi, ya zo cikin hadisin sai na Rasulullahi cewa anna misbahan nabi sallallahu alaihi wasallam tafi'a. Wata rana manzo Allah na cikin ɗakin Aisha, Allah ya kara mata yadda, sai hitila ta mutu. Da masu hitila a ci balbalci, eh, hitila ainihin mai abin mai amfani da mai. Wannan hitila kawai sai ta mutu ɗakin manzon Allah. Fassar ja'a, sai manzon Allah ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Fa qalat Aisha, Aisha ita abin da sai ta ce ita ta ɗauka in an yi istirja'i sai wata irin gagarumin musiba. Ta ga wani tana kawai ce ta mutu, amma manzon Allah ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha sai abin ya bata mamaki, sai ce inna ma hadha misbahun, manzon Allah ya tana wucewa. Fa qala yi manzon Allah ce kullu ma sa al mu'mina fa huwa musibatu, duk abin da ya bata ran mumini to musiba ce. Ko menene in dai ya bata ran mumini to musiba ce. To in ko musiba ce, to ai in dai mumini musiba ta same shi, ya zai nuna alamar shi mumini ne? Sai ya tuna da annabina idza asabatuhum musibatun Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud fi marasilihi, Imam Abu Dawud ya rawaito shi a cikin Musannad. Bayan wannan kuma da kai Ummu Salama, ɗaya ce daga cikin ummahatul mu'minin, matan manzon Allah ce. Kaman manzon Allah, Abu Salma shine mai gidanta. A lokacin da Abu Salma ya rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gane shi, ya tabbatar da Abu Salma ya rasu. To Ummu Salma sai ta tuna cewa manzon Allah ya faɗa masu, duk mutumin da musiba ta sama ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allah zai ba shi ladar musibai, kuma Allah zai mai musanya da mai alherin abin da ya rasa. Da lokacin da Abu Salma ya rasu, sai Ummu Salma ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan ta gama istirja'i ta ce, to yanzu ni na samu wani miji kamar Abu Salma kuma, tunda an ce za a musanya man da wanda ya Abu Salma, to waye Abu Salma? Ai tana gama idda sai manzon Allah ce a ce mata yana santa. Kaga Allah ya musanya mata da wanda ya kowa duniya, ba Abu Salma ɗin kaɗai ba. To shine wannan.
نعم، قوله إنا لله.
Ƙaulu da ya ce inna lillahi.
أي مملوكون.
Ai mu abun mallaka ne ga Allah, Allah ya mallake mu.
ومخلوقون له.
Mu abun halitta ne lahu ga Allah, mu dukan mu Allah ne ya halicce mu.
يتصرف فينا على ما أراد.
Allah ta'ala na tasarrufi cikin mu ga abin da yake so.
نعم، وهذه المقالة من خصائص هذه الأمة.
Kaga wannan zance yana daga keɓance-keɓancen darajar al'umman manzon Allah.
ولو كانت لغيرهم
Da wata al'umma tana da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una,
لكانت ليعقوب حين فقد يوسف.
Ai da annabi Yaqubu ya faɗe ta lokacin da ya rasa Annabi Yusuf, ayo Annabi Yusuf a shi ai bai da ba, sai ce fa wa azabi ala Yusuf wabiyat ay wabiyat aynahu min al-huzn fa huwa kazim.
من الحزن.
Haka Allah ta'ala ce.
وقال يا أسفا.
Fa wa azabi ala Yusuf, ya damuwa ta da bakin ciki na aka rasa Yusuf, abin da ya faɗa kenan. Da yana da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un an bashi, da cewa za yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am.
قوله وإنا إليه راجعون.
Qawlu da ya ce wa inna ilaihi raji'un, mu masu komawa ne ga Allah.
أي سائرون.
Ai masu tahiya ne, masu kasancewa ne ga Allah.
قوله من استرجع.
Qawlu da ya ce man istarja'a, duk wanda ya istirja'i.
أي قال إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ai duk wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine istarja'a, kamar ka ce ainihin hailala. Kaga wanda ya ce, wanda ya tahlili ya ce la ilaha illallah ko wanda ya basmala, wanda ya ce Bismillahir rahmanir rahim, wanda ya ce hauqala, wanda ya ce la haula wala quwwata. Ita ma istirja'i, wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am.
قوله آجره الله فيها.
Allah ta'ala zai bashi lada ga wannan abu da ya faɗa.
أي بسببها.
Ai dalilin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
وفي المصباح.
Ya zo a cikin Misbahu, amma shi Misbahu littafi ne na luga, na ainihin kamar a ce dictionary na Larabci, ana ce mishi Misbahul Munir, sunan shi kenan. Na'am.
آجره الله أجرا.
Ajarahu Allahu ajaran, Allah zai ba shi lada ajaran lada.
من بابي daraba wa qatala.
Ko ka ce ainihin babi na daraba ko babi na katala. Kaga ajara ya ajiru, ajara ya ajuru.
Ya
Kaga ni ya kuma babin katala, katala ya katulu, ajara ya ajiru, babin daraba kenan. Fuska biyu gare shi wurin malaman da irabi.
نعم، وآجره بالمد.
Wa ajarahu bil maddi.
لغة ثالثة.
To ita kuma luga ce ta uku an ce ajarahu, saboda ai an ce ajarahu, to shi fi'ilin ya samu ziyada. Duk lokacin da fi'il ya samu ziyada, to ma'ana za ta karu. Na'am.
إذا أصابه.
Idan asabahu, idan ya mai sakamako, sai a ce ajarahu. Na'am.
قوله وأخلف عليه خيرا.
Auluhu da ya ce Allah zai musanya mai abun da wanda ya rasa alkhairi.
أي منها.
Ai min ha, daga wannan abu.
إما في الآخرة فقط.
Ko dai ranar lahira Allah ta'ala ya ce to ina inna lillahi da kai wa inna ilaihi raji'una ta abu da ka rasa, to zo ga mun baka abu kaza.
أو فيها وفي الدنيا.
Ko kuma can lahira a mai musanya nan duniya, nan can lahira a musanya mai, nan duniya ma a musanya mai.
فمن رضي بأحكام الله.
Duk mutumin da ya yarda da hukuncin Allah.
وصبر على ما أصابه.
Duk mutumin da ya haƙuri ga abin da ya same shi.
فله الرضا من الله.
To ya samu yarda daga Allah cikakka.
ولكل مصيبة دواء.
Ka sani cewa duk musibar duniya tana da magani.
إلا الموت.
In ban da mutuwa.
Mutuwa kaɗai ke Sai mutuwa akan kafirci, ita kaɗai ke bata da magani.
إلا الموت على الكفر. وإياذ بالله تعالى.
Allah ya tsare mu.
قال بعضهم.
Wasu malamai masu hikima sun ce:
لكل شيء إذا فارقته عوض.
Walaysa lillahi in faraka sannan iwadi.
لكل شيء.
Iwadun. Duk abin da ka sani yana da musanya.
إذا فارقته.
Idan ka rabu da shi, idan ka rabu da mace, sai Allah musanya ma wata yi ta. Idan ɗanka ya rasu, sai Allah baka ɗa wanda ya yi shi. Idan mahaifinka ya rasu, ai ka kanan mahaifinka ne. Idan mahaifinka ya rasu, ai ka kan wata na. In ɗan uwanka ya rasu, sai ka samu ɗan uwa. In abokinka ya rasu, sai Allah baka wani aboki. In kuɗinka suka faɗi, sai ka samu wasu. In gidanka ya rushe, sai ka gina wani. In mota ka ta ƙone, sai ka sai wata. In riga ka ta lalace, sai ka sai wata. Haka komai ana zai masa maka. Amma Allah, in ka rasa Allah, ka baka da musanya shi.
وليس لله من عوض.
Amma Allah bai da musanya.
إن فارقت.
In ka rabu da Allah, to baka da wani abin da zai musanya maka Allah, babu shi. Ya sha rasa Allah babba asara ce.
قوله إنما هذا مصباح.
Manzo Allah sai ta ce, ya Rasulullahi, hitila wuce kai ma inna lillahi.
أي شيء قليل.
Wani abu ne faɗan kaɗan. Sai manzo Allah ya ce, a ai kullum ma sa mu'minu fa huwa musibatun. Duk abin da ya bata ran mu'mini, to wannan shi ake ce musiba. Sai Allah yake cewa ne:
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Na'am.
وأولئك هم المهتدون.
Allah ta'ala yake cewa wanda suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to ulaika, waɗannan, alaihim salawatun, suna da gafara, min rabbihim, daga ubangijin su. Allah ta'ala ya ce, to ku sani cewa nai ma gafara. Da kai wannan istirja'in, abu na farko sai Allah ce, to na gafarta maka. Wa rahmatun, kuma Allah ce ne maka nema. Wa ulaika humul muhtaduna, kuma in kana neman shiryayyu, ulaika, waɗannan, humul muhtaduna, su ne shiryayyu masu mai da lamarinsu ga Allah saboda cikin imaninsu. Allah ya sanya mu cikin su albarkar mu Allah. Qauluhu ne ya ce me?
نعم، صلوات.
Da ya ce ulaika alaihim salawatun.
جمع صلاة.
Shi salawatun jami'i ne na salatin, sallah.
وهي المغفرة.
Shine gafara daga Ubangiji Allah.
نعم، كما فسر بذلك المفسر.
Kamar yadda malam mai tafsiri Imamu Suyuti ya fassara wannan.
Na'am, ce wa jam'uha.
Eh, wa jam'uha, to an ce salawatun sai aka yi mata jam'i.
إشارة.
Wannan isharatan nuni ne.
إلى أنه.
Cewa idan mutum ya yi wannan istirja'in, Allah ya ce to salawatun sun tabbata gare ka daga Ubangiji.
لا يبقى عليهم ذنوب.
To zunubai bai wanzuwa ga waɗannan bayan Allah gaba ɗaya, Allah ya yi musu zunubai.
أبدا.
Har abada kuma.
بل عليهم مغفرة.
Kai, bari dai gafara ta tabbata a kansu.
نعم، متكررة.
Kuma abun maimaitawa, abun maimaita shi sa Allah ya ce ulaika alaihim salawatun. Kaga gafara, gafara, gafara za a ce musu har su ba duniya.
قوله نعمة.
Aulu da ya ce ni'imatu.
دفع بذلك.
An ije da wannan.
ما يقال.
Ma yuqalu, abin da ake cewa.
إن الصلاة.
Kaga ita salata.
من الرحمة.
Tana daga rahama.
نعم، فعطف الرحمة عليها.
Ainihin adafin rahama akan ta.
مرادف.
Zai zama muradifin, ya kuturin juna ne.
فما حكمة التكرار؟
Menene hikiman maimaitawa?
فأجاب المفسر.
Sai malam mufassir ya ba da ansa.
بمنع ذلك.
Da hana haka.
وأن العطف.
Wa annal adafa, shi wannan adafin.
مغاير.
Ya canza.
فالصلاة.
Kaga fassara ta ita sallah.
محو الذنوب.
Shahe zunubai ita ce salati daga Ubangiji Allah.
والرحمة.
Ita ko rahama Allah.
العطايا.
Al'adaya, baiwawaki da Allah ta'ala zai ba bawa.
وهو من باب تحلية.
Wannan yana daga babu tahliyati ba'da
تحلية.
Yin kwalliya bayan mutum ya zuba duk abin da ke jikin shi na kazanta. Ai shi halar Allah ba ka shigarta sai ya kasance jikinka da tuwa ka babu kazanta. Baka da kazanta ta zuciya, baka da kazanta ta gabbai, baka da kazanta ta tuwayi, to kai tahliyatu kenan. Kawo wurin daga komai, to sannan sai Allah ma tahliyatu, sai Allah ma kwalliya. Eh, na'am.
وقد ورد.
Labarin hadisi ya zo.
إطلاق الصلاة على المغفرة.
Ana ma wawaita sallah ana nihin neman gafara.
ففي الحديث.
Ya zo a cikin hadisin sayyidina Rasulullahi.
اللهم صل على آل أبي أوفى.
Abu Aufa ya kai sadaka shi wurin manzon Allah. To dama in ka kai sadaka wurin manzon Allah, Allah ta yi kutu min amwalihim sadaqatan tudayyiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salawatika sakanun lahum. Allah ce duk wanda ya kawo sadaka, ya Rasulullahi, ka amsa.
Wannan amsar da za ka yi za ta tsarkake su ita wannan zakai suka ba da, kuma in sun kawo kai masu addu'a. Duk wanda ya kawo abun alheri to kai mai addu'a, kakka an sa kai shi. Eh, na ga manzo Allah da an kawo sadaka, zakka. Manzo Allah na cin zakka? In gidan manzo Allah na cin zakka? Ta bayan Allah ce, amma in kawo zakka ko ya take sai manzo Allah ya maka addu'a. To shi Abu Aufa ɗin nan sai ya kawo zakka, sai manzo Allah ce Allahumma, ya Ubangiji Allah, Allah kai salati ga Abi Aufa.
Salli ala abi ala abi
To abin da ake ni da salati nan gurin, Ai Allah ka gafarta ma Abi Aufa.
ai aghfir lahum. Wa fil hadisi aidan innal mala'ikata la tusalli ala ahadikum
Ya zo a cikin hadisi kuma, kaga mala'iku mala'iku suna neman gafara ga ɗayan
ma dama fi salatin.
Ma dama fi musallahu.
To sai samu salatin ya gyara shi.
Sai an gyara Ma dama fi musallahu. In dai kamar yanzu misali, inda aka yi sallar da asar, sai ka zo nan masallaci kai sallah.
Haka ne, haka hadisi yake, sai ka gyara. Haka ne.
Da ka da kai sallah kuma ka tsamma kana ta lazimi ko karatun alqur'ani, kana nan ka ce ban zuwa ko ina sai na yi sallar magariba in je gida. To tun daga gama sallar da bayan lalar da ka samu sallah, mala'iku na cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu. Ba su bari yi maka neman gafara sai in alwallaka ta kai. In alwallaka ta kare za a tsaya. Bayan alwallaka ta kare za a yi sallah ka yi. Idan kuma kana son a ci gaba, to sai sauri kai tajdidi kuma gaba gaba ka sa ka sabunta alwala. Na'am.
Wakila inna salata bi ma'anar rahmat.
Wakila an faɗa an ce Ita sallah ma'anar rahama, ma'anar jin ƙai ne.
Wal adafu muradifun.
Shi ko adafin to ai ya zama muradifun mai kuturnar juna.
Wa hikimatu takarari al isharatu litawalir rahamat.
Abin da ke hikiman maimaicin dan ai nuni Akan a nuna mu cewa rahaman Allah idan ta zo wurin bawa za ta yi ta bibiyar juna, wannan rahama ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo.
Wanne am
Ni'imomin ma su ta bibiyar juna.
Warida alaihi.
Yadda ta Allah ta bibiyar juna alaihi ga shi wannan bawa.
Haisu radiya bi ahkami sayyidihi
Lokacin da bawan ya yarda da hukunce-hukuncen ubangijin shi, ya tsaye da kanshi Akan abin da lanshi ba ta so.
wa habasa nafsahu am alama takarahu. Qawluhu ulaika humul muhtadun.
Qawlu ne ce ulaika waɗannan humul muhtadun su ne shiryayyu.
Ay alkamiluna.
Ai su ne cikakku.
Na'am, fil huda.
A cikin shari'a.
Na'am, fa inna rida anillahi na'am, fi kulli halin
Domin yadda akan ga Allah akan kowane hali, kowane hali kai ka yarda da Allah, Ai daga alamar shari'a alkamil cikakka.
min alamatil huda.
Kowane hali mutum shi yarda da Allah, to alamar cewa shi shiryayye ne. Allah sanya mu cikin shiryayye. Sai Allah ta'ala yake cewa inna safa.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Na'am.
فمن حج البيت أو ائتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Na'am.
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Sannan sai Allah subhanahu wata'ala kuma ya dawo maganan wani ɓangare na aikin hajji. Shine Allah ta'ala ke cewa inna safa, ku sani cewa wannan dutsen na Safa wanda ke nan garin Makka, wal marwata, da wannan dutsen na Marwa, jabalani bi Makka, wannan duwatsun guda biyu da ku gani Makka kun mushrikai, ai ba dan a hau a shirka ba. Kamun zuwa musulunci gunki ke bisa Safa ana ce mashi Usaf, gunki ne na bisa Marwa ana ce mashi Na'ila. Sun mai da wurin wurin bautar su. A lokacin da musulunci ya zo, sai musulunci, sai musulmai musamman baƙi wanda ke zuwa daga wasu garuruwa sun san waɗannan wuraren bauta ne na gumaka, to sai suka riƙa jin kyamar yin ibada a wurin. Sai Allah ya ce kai, ai ita wannan Safai da ita wannan Marwai ai tuni dama yana daga cikin alamomin addinin Allah. Haka nan kawai suke kawo cewa, amma ba wurin kafirci ba ne, wurin alamomin addinin Allah ne. Min sha'irin lahi, ai alamomi ne na addinin Allah, dinihi addinin Allah, jam'u sha'ira. Allah ta'ala ce daga yanzu ba man hajja, duk wanda ya zo zai yi aikin hajji a wani kamar ko zai yi aikin al'umara, ai talabbasa bil hajji aw al umrati, wanda ya cuɗanya da aikin hajji ko al'umara, wa asluhuma, amma asalin alhajji da umratu, al'umratu al-qasd wa ziyara, nihi da ziyara. To Allah ta'ala ce fala junaha alaihi, babu laihi gare shi an ya dawwafa yayi sa'ayi. Nan ma'anar dawafi sa'ayi, tunda ayin an je wurin Safa, wanda ya je Safa da Marwa ai ba su ake kewaya ba, kewaya ɗaki shi ake cewa dawafi. Shi ko Safa da Marwa, ka je Safa ka sai Marwa, Ka dawo Safa ka koma Marwa, ka dawo Safa ka koma Marwa, to shi ake ce masa sa'ayi. Dutse ne, ɗaya na nan, ɗaya na nan, kai ka baro can ka taho ka koma can, in ka je can kuma ka dawo nan. To kaga ai sa'ayi ne, amma sai Qur'ani sai ce ba man tadawwa anin a falajuna an ya dawafa, babu lahi gare shi ya dawafi, amma nan ya sa'ayi bi ma gare su an ya sa bainahu ma sab'a, ya sa'ayi tsakanin su kewaye bakwai ko ainihin zuwa bakwai, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Nazalat, wannan aya ta sauka da makarahar musulmi na zalika, lokacin da musulmai suka ƙi yin dawafi bisa dutsen Safa, li'anna ahlul jahiliyyati kanu yatufuna bainahuma, domin ahlul jahiliya suna sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa alaihi ma sanamani, amma da kai gumaka guda biyu, yamsahunahuma, in an je sai a shahi wannan, in an sauka kuma Marwa sai an je a shahi wancan. Sun ɗauki wurin shirka. Alhali ko wannan tsakanin Safa da Marwa da kwai kaburbura na annabawa za su kai annabi 70,000 a wannan wurin face. Annabi 70,000 da kabarin tsakanin Safa da Marwa. Za ku ai ba ƙaramin wuri ba ne. Wani ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, ya ce an sa'aya, to shi sa'ayi gairu fardun, ba farilla ba ne kenan. Lima afada hu raqul ismi min at-takhayyur, domin raqul ismi ɗaukake wallahi da aka yi ba da na daga ainihin ya bai fa'idantar da wannan daga kaman zaɓi ne aka ba mutum, babu laifi gare shi. Da Ibn Abbas ya ce to kenan sa'ayi ba farilla ba ne ba. Wa qala Shafi'i wa ghayruhu, Imamu Shafi'i da wani suka ce a'a, rukunu, shi sa'ayi rukuni ne daga arkanul hajji, kuma rukuni ne daga arkanul umrati. Wa bayyana sallallahu alaihi wa sallam fardiyatahu, manzon Allah ne ya bayyana da cewa sa'ayi farilla ne, bi qaulihi, manzon Allah ke faɗa na cewa inna Allah kataba alaikumus sa'aya, ya ku musulmai, Allah ta'ala ya wajabta muku sa'ayi. Rawahu al-Baihaqi wa ghayruhu, Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan. Wa qala, manzon Allah a cikin wannan zina cewa ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da inda Allah ya fara. Allah sai ya fara cewa inna Safa, to Safa za a fara hawa, sannan a gangara a taimarwa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa man tadawwa, wanda yayi aikin nafila, wa fi qira'atin bitahtaniyya wa tashdid da'i, wa wata qira'a wa man yatadawwa, man yatadawwa majzuma, idan majzumi ne. Wa fihi idgamu ta'i fiha, a cikin wannan a shigar da ta. Wa man tadawwa ko man yatadawwa, wanda ya tadawwi, ma'ana yi aikin alkhairi, ya aikata wani alkhairi, ma'ana aiki na alheri ko ma wani iri ne, ana nihin cewa ba wai dole sai aikin hajjin ba din da khairin da ya aikata wani alheri, ai amila ma lam yajib alaihi, ya aikata abin da ya wajaba gare shi, min dawafin wa gairi, dawafi ne ko ba dawafi ba ne, duk abin da ka aikata wanda ba dole ba ne ka aikata na alkhairi ka aikata shi, to fa inna Allaha shakirun, Allah na godiya li amalihi, ga aikata wannan aikin, bil isabati alaihi, Allah zai sakamako, kuma alimun, Allah ta'ala masanin da an wannan aikin. Na'am.
Na'am. Qawluhu lamma karaha al-muslimuna.
Qawluhu da ya ce lamma kariha al-muslimuna ko?
Mun kana qawluhu.
Qawluhu da ya ce inna Safa.
To, mun ɗauko tun daga inna Safa.
Qawluhu da ya ce inna Safa.
Na'am, jam'u safatin.
Jam'u safatin.
Ismun lil hajari.
Ai suna ne ga duci.
Amlasa.
Al-amlas, wanda yake mai sulbi.
Wal muradu huna.
Wal muradu huna, abin da ake nihi shi nan gurin.
Al jabalu al ma'ruf.
Wani dutse ne wanda yake abun sani, allazi
yubtada'u al-isa'u minhu.
Wanda ake ware sa'ayi a wurin shi. Wasu malamai suka ce abin da yasa ake ce mashi Safa saboda safiyun lahi annabi Adama wurin ke tsaya, sai ake ce mashi Safa, sai da suna kamar muzakkari. Ita kuma Marwa, Hawwa ta zauna can, Marwa ta tsaye, sai sa ita kuma sunan sai ka kamar shi kuma mu'annasi ne, amma dai haka wasu malaman tafsirin suka faɗa. Na'am.
Qawluhu wal marwatu.
Qawlu ce wal marwatu.
Na'am, fil asali.
Da asali, ga asali.
Ismun lil makani.
Suna ne ga wuri.
Arrahawi.
Arraha, wanda yake Jigawa.
Wal muradu huna.
Amma yanzu ana nihin shi.
Aljabal allazi yantahi sa'yu ilayhi.
Aljabal. Ainihin dutsen da sa'ayi ke tikewa gare shi, in an je nan to an yi ɗaya, in an koma can an yi biyu, in an dawo an yi uku.
Qawluhu jabalani bi Makkata.
Ƙaunin ce Jabala na duwatsu ne guda biyu nan garin Makka.
Ay bi jiwaril masjidil haram.
Suna Damfare da masallacin Allah mai alfarma.
Qawluhu min sha'irillah.
Kaulu ne ce suna daga alamomin addinin Allah.
Ay min umuri dinillahi.
Ai suna daga al'amuran addinin Allah.
Na'am, allati ta'abbadana biha.
Wanda Allah ta'ala ce mu ibada a wurin.
Faman ankara.
Wanda ya inkarin.
Kaunu sa'ayi.
Kasancewar sa'ayi.
Min umuri dini.
Daga al'amuran addini.
Faqad kafara.
Duk wanda ya ce sa'ayi bai cikin al'amuran addini, wannan kafiri ne. Amma malamai suka ce to an ce ni sa'ayi, yanzu ka hau Safa, ka tai Marwa, ka dawo, ka koma, ka dawo, ka koma, ka dawo. Kuma in ka gama shi kenan, za ka iya tuna wata hikima a ciki? Me hikimar yin haka? Ba mu iya gane ba. To irin wannan hikima ana ce mishi ta'abbudiyyu, kawai an ce mu yi, kawai mu yi shi kenan. Wasu ma za ce a'a, saboda lokacin da Ibrahim alaihi salatu wasalam ya kawo ita sa'an ita ainihin Hajara da ɗan ɗan Isma'il, ya zannar da su a wannan wurin, rabbi rabbi inni askantu min zuriyati biwadin ghayri zi zar'in inda baitikal Muharram faj'al afidatan min an-nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkuruna. To lokacin ya kawo ya aje ta, babu abinci, babu ruwa, ba komai. Ta ce ya aje ta, ta ce Ibrahimu, ina za ka? Ya waiwayo kalle ta, ya kuka. Ta ƙara ce mashi, ina za ka kaban mana da ni da yaro ƙarami? Ya waiwayo kalle ta, sai kuka, ya kuka. Ta ƙara ce mashi, wai ina za ka kaban mu da yaro ƙarami, da daga ni sai yaro ƙarami cikin wannan kunkumin dajin? Na uku sai ya kasa gaya mata saboda tausayi. Sai ta ce mashi, Allahu amarka bi haka? Shin wai Allah ne ya ce ka yi haka? Sai ya ɗaga hannu, sai ya ɗaga kan saboda tausayi, ce eh, Allah ce in bakku nan. Sai ta ce to idan la yudayyuna, in dai Allah ya ce abin wannan wurin, to ya wulaƙanta mu tahi. Ibrahim ya tafi, shi kenan. Da kai sai yaron ƙarami cikin daji. Ta ji kishirwa, sai ta hau dutsen Safa, ta ɗan hanga ko ta ga wani mutum ya zo ya taimake ta da ruwa, ba ta gan kowa ba. Ta gangara ta je ta hau Marwa, ta leƙa can ma ba da ruwa ba. Sai da ta yi wannan su bakwai. To da na bakwai ne sai Allah ya aiko Jibrilu, sai ya tona masa rijiyar Zamzam. To shi yasa aka ce to ni ma in mun hau mu riƙa wannan aikin da Hawa uku. Na'am.
Na'am. Sai ya ce qauluhu faman hajjal baita.
Aulu da ya ce ba man hajjal baita, wanda ya zurci ɗakin Allah.
Alhajju fil lugati.
Da abin da ke hajji a lugar Larabci.
Alqasdu.
Alqasdu nihi.
Wasilaha.
Amma istilahin maganan malamai.
Ibadatun.
Wata ibada ce.
Na'am, yalzamu haddawafu.
Wanda dawafi ya zama dole a yi.
Bil baiti.
A yi dawafi ga ɗakin Allah.
Na'am, sab'an.
Saba'an, shuɗi bakwai.
Wasa'i baina Safa wal Marwati.
A yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
Kazalika.
Kazalika, kamar haka.
Wa wuqufun bi Arfati.
Sai tsayuwar rana Arfa.
Na'am, lailata ashir zilhijjati.
E, daren 10 na Zulhijja, ma'ana rana 9 ga wata.
Na'am, ala wajahin mahsusin.
Akan wata fuska keɓantatta.
Qawluhu wa atamara.
Kaulu ne ce a wita mara ko aikin al'umara.
Al'umratu.
Al'umratu, ita al'umara.
Fil lugati.
Ga lugar Larabci.
Az-ziyaratu.
Az-ziyaratu shine ziyara.
Wasdilahan.
Amma istilahin malamai.
Ibadatu.
Wata ibada ce.
Yalzamu haddawafu.
Ita dawafi za a yi.
Wasa'i.
Da sa'ayi.
Ala wajahin makhsusin.
Ala wajen mahsusun, akan wata huska ke banta. Shi aikin hajji shine ake ɗauka kamar kwana 3 ana yi zuwa 4. Kwana 3 zuwa 4 zuwa kwana dai 5 an gama shi. Duka an gama. Amma ita umara awa 1 sai ka umara. Awa 1 sai kai umara, amma kai booking ɗin jirgi kuma kana iya dawowa. Yau ka je kai kuma ka dawo. Ra'ayi da ka je kai dawafi ne, kai sa'ayi, kai aski, shi kenan ka gama umara. Amma ita kaga aikin hajji dole sai ka je ka jira ita Mina, a ce a kwana Arfa, a je a wuni Arfa, a dawo Muzdalifa a kwana, a zo a kwana Mina kwana 2, da abin da ya kama da waɗannan. Haka da ku yan aikace aikace. Na'am.
Na'am. Qawluhu wa asluhuma al-qasdu.
Qawlu Asaluhuma, asalinsu alqasdu nihi, wa ziyaratu da ziyara, to lafun wa nashrun ne murattaba. Alqasdu shine alhajj, az-ziyaratu shine al-umratu. Na'am.
Qawluhu fihi idgamu ta'i fil asali.
A cikin wannan da kun shigar da ta a cikin asali.
Ay fa asaluhu.
Asalin shi. Ya taɗawwafu.
Yatadawwafu.
قلبت التاء.
Wannan ta sai aka juya ta sai ta koma ɗa musu hannu.
طاء. ثم أدغمت في الطاء.
Sannan aka shigar da ta ita a cikin kuma ɗa musu hannu.
قوله لما كره المسلمون.
Lokacin da musulmai suka kisa hawan wannan dutse.
أي حين كرهوا ذلك.
Lokacin da musulmai suka ƙi hawan wannan dutse.
قوله وعليهما صنمان.
Akwai wasu gumaka guda biyu bisa wannan dutse.
أحدهما يسمى أصافة.
Ɗaya ana ce mashi Isafu.
نعم، والثاني يسمى نائلة.
Na biyu kuma ana ce mashi Na'ila.
نعم، قيل كان على صورة رجل وامرأة.
Ƙila aka ce shi wannan suran namiji ne shi ke bisa dutsen Safa, imra'atun shi ke bisa dutsen Marwa. Mace da namiji ne aka masa sura.
وذلك أن رجلا اسمه أصافة
Abin da ya sanya wani mutum sunan shi Isafu da wata mata ita kuma sunanta Na'ilatu.
وامرأة اسمها نائلة. نعم، زنيا.
Fil Ka'abati, suka shiga cikin Ka'aba suka aikata zina.
فمسحهم الله حجرين.
Sai Allah ya shahe sai mai da su duwatsu guda biyu
على صورتهما الأصلية.
akan surarsa ta asali.
فلما تقدم الزمان.
Lokacin da zamani ya ja, abadar humar jahiliyatu, sai jahiliya ta kama bauta waɗannan gumakan guda biyu.
نعم. فلما جاء الإسلام أبطل ذلك.
Lokacin da addinin musulunci ya zo, Alƙur'ani sai ɓata wannan wani sahu kuma ya shahe shi.
ونسخه. قوله غير فرد.
Aure da ya ce gairu farillin ba farilla ba ne ba.
أي ووافقه على ذلك ابن حنبل.
Ibn Hanbal ya mai wafaka akan wannan, ya ce to ba farilla ba ne shi ainihin sa'ayi.
قوله من التخيير.
Aure da ya ce zaɓi ne aka ba da.
نعم، ليس المراد
A laysa murada ba ana nihi ba Annahu mubahun, shi abin halittawa ne.
أنه مباح. بل هو مطلوب.
Ai bal huwa madalubun, abin nema ne.
نعم، بدليل
Bidalili, saboda dalilin
ضم الأول الآية لآخرها.
Ban mu haɗa farkon aya zuwa ƙarshen ta.
نعم، قوله وغيره.
Qauluhu da ya ce wa gairihi, da wani wannan.
أي وهو مالك.
Shine Imamu na Maliku.
قوله إن الله كتب عليكم السعي.
Qauluhu da ya ce Manzon Allah ya ce Allah ya wajabta muku sa'ayi.
تمامه.
Tamamu, cikon wannan hadisi.
فاسعوا.
Fas'au, to ku zo ku yi sa'ayi.
وأصل الحديث.
Amma asalin hadisin ya ku musulmai ku yi sa'ayi.
نعم، اسعوا. فإن الله كتب عليكم السعي.
Domin Allah ta'ala ya wajabta muku sa'ayi.
فتحصل أن الآية ليست صريحة
Ya tabbata cewa ita wannan aya ba ta zamo mai bayyanawa ba wurin farlancin sa'ayi, ba ta bayyana wajabcin sa'ayi ba.
في الفردية ولا في الوجوب. وإنما أخذ ذلك نعم، أخذ ذلك من السنة.
An riƙi wannan wajabcin an riƙi wannan wajabcin daga sunnan manzon Allah ne aka wajabta ainihin sa'ayi.
قوله وفيه إدغام التاء.
Aure aka ce a cikin wannan da kwai shigar da ta
نعم، أي بعد قلبها طاء.
bayan an juya ta ta koma ɗa musu hannu.
قوله بخير.
Ƙaulu ya ce bi khairin wa man tadawwa khairan.
نعم، أشار بذلك إلى أن خيرا منصوب بنزع الحافظ.
Malam ya nuni da wannan ila anna khairan da aka ce mansubun ne, an mai nasaba amma an hidda mai hafir, abin da ke mai jarra.
قوله من طواف وغيره.
Ƙaulu ce daga dawafi da wani dawafi.
أي كالسعي في حج
Kamar sa'ayi wurin aikin hajji ko sa'ayi wurin aikin umara ko kuma sawa dawafi ma, kowane ma irin dawafi.
أو عمرة أو طواف مطلقا. لأن عبادة الطواف
Domin ita ibada ta dawafi ba a iyakance ta ba sai an wai ibada ta yanka.
لا تقيد بالنسك. بخلاف السعي.
Saɓanin sa'ayi, shi sa'ayi da kaga sa'ayi to akwai maganar yanka cikin shi.
قوله فإن الله شاكرا.
Fa inna Allaha shakirun, Allah mai godiya ne akan abin da aka aikata.
Allah shakirun. نعم، فإن الله شاكر ya ce هذا دليل الجواب.
Wannan shine dalili na jawabi.
وليس هو الجواب.
Amma ba shine jawabin ba.
بل هو محذوف.
Bari shi dai abin shahewa ne.
تقديره شكره الله.
Kaddarawar shi Allah ta'ala ya yi godiya ga wanda ya wannan aiki.
لأن الله شاكر
Domin shi Allah mai godiya ne kuma Allah mai masani ne akan abin da aka aikata.
عليم. والشكر في الأصل
Abin da ke shukuru, godiya ga asali,
مجازاة الأصحاب Huquqi alaiha.
hukuki alaiha, Da saka wa ma'abuta haƙƙi akan haƙƙinsu shine shukuru.
وليس ذلك مرادا في حق مولانا.
Amma nan ba ana nufin a cikin haƙƙin Allah mahaliccin mu.
وإنما المراد
Abinda ake nufi nan gurin amallahu, Allah ce za mu yi mai mu'amala irin mu'amala ta ashakirin mai godiya.
عاملناه معاملة الشاكر. بأنه ألزم نفسه الجزاء
Allah ta'ala ya nizumta mazatin shi aljaza a sakamako daga falalar shi.
من فضله. لأنه كريم واسع العطايا.
Domin shi Allah karimin mai baiwa ne. Allah kuma mai yalwar baiwa ne.
Wanda zala yanzu ayar za mu karanta ta sauka fil Yahudi ga Yahudawa, sai Allah ke cewa innal ladzina
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Sannan Allah ta'ala ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Innal ladzina, waɗannan da yaktumuna suke ɓoye ma mutane, ma anzalna abunda muka saukar, minal bayyinati daga ayoyi mabayyana, wal huda da shari'a, ka ayatul rajami, kama ayat da aka ce wanda ya zina a jehe shi a cikin Attaura, wani atin nabi, wani atin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da ayoyin suka nuna siffan manzon Allah kira da amincin Allah tabbata a gare shi, min ba'd ma bayyana hu lin nasi fil kitabi, bayan mun bayyana wa mutane a cikin littafin Attaura, mun ce ku gaya wa mutane, ku gaya wa mutane, to sai suka koye ba su hidi mutane ba. Allah ce waɗannan wanda ke wannan abun, ulaika yal'anuhumullahu, waɗannan kam Allah na la'antar su, ayyub'iduhum an rahmatihi, Allah ya nisa an tasu daga barin rahamashi, wa yal'anuhum la'inuna, kuma masu la'anta duka suna la'anta su, sune mala'iku, wal mu'minuna da mu'minai, aw kullu shay'in bid-du'a'i alaihim bil la'ana, ko kuma duk abin da ka san Allah ya halitta to yana addu'a mummuna gare su ta la'anta, ko ma menene Allah in ya halice, in dai halitta Allah ne, to yana la'antar su, saboda sun koya gaskiya ba su bayyana gaskiya ba, sun yi ha'inci, sun ci amana al'umma. Na'am.
قوله ونزل في اليهود.
Aulu da aka ce wannan zala, wannan aya ta sauka ga Yahudawa.
أي في أخبارهم.
Ai fi ahbarihim, ga malaman Yahudawa.
كعب بن الأشرف.
Kamar ka Abu dan Asharafi, babban mai Yahudi ne, ya cuci manzon Allah, manzon Allah har ya kama cewa ma malli bi Ka'ab bin al-Asharafi, dan Allah wa zai man maganin Ka'ab dan Asharafi, fa innahu qad azalla wa rasuluhu, ya cuci Allah, ya cuci annabin Allah, wa zai man maganin shi? Aka samu sahabi cewa Allah bai in maka maganin shi, kuma mai manzon Allah maganin shi je kaso shi. Na'am.
ومالك بن سيف.
Da Malik ibn Saifin, shi ma bai Yahude ne.
وعبد الله بن سوريا.
Da Allah dan Suriya, duka waɗannan Yahudawa da su ake buga misalin su wurin ha'inci na al'umma.
قوله الناس.
Aulu da ya ce annasa yaktumuna nasa, shine mafa'ulin sa.
نعم، قدره المفسر.
Malamin mufassir ya kaddara nasa.
إشارة إلى أنه مفعول.
Mafa'ulun yaktumuna, shine mafa'ulun yaktumuna.
الثاني.
Wasani na biyu.
نعم، والمعنى.
Wal ma'ana, abin da ke ma'ana.
نعم، يكتمون الحق.
Suna ɓoye gaskiya.
عن الناس.
Anin nasu, daga barin mutane.
بحيث يظهرون الباطل.
Sai dai su riƙa bayyana wa mutane ɓanna.
ويخفون الحق.
Su riƙa ɓoye gaskiya.
من نعت محمد.
Na daga siffan manzon Allah.
وغيره.
Ko gairi, da wannan abin da ba wannan ba.
قوله ما أنزلنا.
Kaulu dai Allah ta'ala ce abin da muka saukan ma mutane ku gaya masu.
أي الشيء.
Aya Shehu abu wannan abun.
نعم، أو الذي أنزلناه.
Au allazi anzalna, ko wannan abin da muka saukar da shi.
وقوله من البينات.
Zancen shi da ya ce daga bayyana ta ayoyi mabayyana.
بيان لما.
Wannan bayani ne ga ita wannan ma ɗin.
والمراد بالبينات.
Abin da mai ake nihi da bayyinatu.
الآيات الواضحات.
Ayoyi mabayyana.
التي هو
Wallati wadda
التي من أذعن لها.
Wanda ya jawo gare ta.
فقد اهتدى.
Wannan ya shiryu.
وعدف الهدى عليها.
Kaga adafin huda akan ta. Wannan dan bayani ne.
للتفسير. قوله كآية الرجم.
Kamar ayar jehewa da Allah ya bayyana a cikin Attaura.
الكائنة في التوراة.
Matabbaciya a cikin Attaura.
وهي.
Ita ce.
أن من زنى.
Duk wanda ya yi zina.
يرجم.
Yurjamu, jehe shi ake.
فمحوها.
Ai sai suka shahe ta.
وقالوا.
Wa qalu, suka ce.
لم يكن ذلك.
Indana.
Indana.
Suka ce ai wannan cikin Attaura babu shi a wurin mu.
فحصل منهم التكذيب لنبيهم.
Ai sai ƙaryatawa ta tabbata gare su da nabihim, ga annabinsu, sun ƙaryata annabinsu.
قوله ونعت محمد.
Da siffofin da Allah ta'ala ya bayyana a cikin Attaura na siffan manzon Allah.
Ai صفاته.
Ai siffofin manzon Allah.
وأخلاقه.
Da ɗabi'un manzon Allah.
من مولده.
An gaya masa tun inda za a yi manzon Allah, an gaya ma Yahudawa.
إلى انتهاء أجله.
Har ya zuwa ƙarewa ajalin manzon Allah an gaya ma Yahudawa.
وهذان المثلان.
Kaga waɗannan misalan guda biyu.
للبينات.
Na bayyana ta ayoyi mabayyana ne.
والهدى.
Wal huda, da shari'a.
معا.
Ma'an, gaba ɗaya.
لأن بالآيات.
Domin ta hanyar ayoyi ne.
يحصل الهدى.
Ai shari'a ke tabbata.
قوله للناس.
Aunu da ya ce ku bayyana wa mutane.
أي عموما.
Umuman gaba ɗaya.
قوله أولئك.
Aunu ya ce Ula'ika masu irin wannan ɗabi'a.
مبتدأ.
Wannan mubtada ne.
وجملة يلعنهم الله.
Allah na la'antar su.
خبره.
Shine labarin wannan mubtada.
نعم، وأتى بإشارة.
Ya zo da wannan ishara.
بإشارة البعيد.
Ya zo da wannan, aka ce ula'ika, sai aka zo da shi uti bi isharatin lil ba'idi. An zo ishara dan ba'idi, aka ce ula'ika.
إشارة لبعدهم.
Dan ishara bi bu'udihim, ga nisantar su.
عن رحمة الله.
Waɗannan mutane sun yi nisa da rahama Allah, da su da rahama Allah nisan ya kai nisa. Shi sa Allah ce ula'ika.
قوله والمؤمنون.
Kawai da ya ce wal mu'minuna, da mu'minai.
أي من غيرهم.
Ai min gairihim, da waninsu.
كالإنس والجن.
Kamar mutane da aljannu gaba ɗaya suna la'antar su.
قوله أو كل شيء.
Ko a'a, duk abin da ka sani ma na la'antar su.
حتى الجمادات.
Har abubuwa sandararru suna la'antar waɗannan mutane.
والهيتان.
Kiwayen da ke cikin kogi suna la'antar su.
في البحر.
Wanda ke cikin gulbi suna la'antar su.
ويشهد له.
Wa yashhadu lahu alhadisu. Wannan hadisin na shaida ma wannan aya.
نعم، العاصي.
Mai saban Allah.
يلعنه كل شيء.
Duk abin da ka sani yana la'antar mai saban Allah.
حتى الهيتان في البحر.
Kiwayen da ke cikin kogi suna la'antar mai saban Allah.
وأو.
Wa au da aka zo da aka aunan gurin.
لتنويع الخلاف.
Tanwi'il hilafi, nau'anta saɓani ne.
نعم، ثم.
Sannan ka sani.
إن العبرة.
Abun lura.
بعموم اللفظ.
Gami wannan lafazin ma ya game ba ga Yahuda kaɗai ba, lafazi ne ga mamme.
لا بخصوص السبب.
Wai ba dalilin saukar dan Yahudawa ba.
فهذا الوعيد.
Wannan larkon.
وإن كان واردا.
Ko da ya zo.
نعم، في كل شيء.
Fi shay'in khasin.
نعم، في شيء.
Khasin.
خاص.
Ga wani abu keɓantacce.
إلا أنه لكل من كتم علما.
To ka sani cewa wannan larkon ya tabbata ga duk mutumin da aka tambaya ilimi ya ɓoye. Aka ce malam me ne hukuncin kaza? Sai ka ce baka sani ba. Wajen kada ka bayyana wannan mukamin. Ka ɓoye mai ilimi, kai mai rowa ilimi.
Samun kulle sai na goge
To wanda duk yawan mutum rowa ilimi ya sani, ka sani an tambaye ka, ka ƙi hidi. Saboda ka ɓoye ilimi, kada wai kai ka keɓanta kai kaɗai ka san abu, kada wani ya sani sai kai kaɗai. To shi ma ula'ika la'anahumullahu wa la'anahumul la'inun. Allah shi kiyaye mu.
آمين. ومنه شاهد الزور.
Yana daga mai wanda ake la'anta mai shaidar zur. Ka je baka gani ba, a ɗauko ka a ce a baka kuɗi, ka ce kaza, ka ce to an gama.
سبحان الله. نعم، والمفتي بغير الحق.
Da mai ba da fatawa ba tare da san gaskiya ba, wai shi dan kada a ce ba malami ba ne ba, malam kaza kawai ai hukuncin shi kaza ne, duk abin da aka yi mai tambaya sai ya ba da ansa. Kai wane ne? Imamu Malik kuma an tambaye shi tambaya 46, 14 ya ba da ansa. Aka ce Imamu Maliku 14, sauran wurin a 30 da nawa ba ka san zai ce ku je ku ce Maliku ya ce bai sani ba.
Nan kulle ya goge shi.
Sai ni in baka san abu ba kawai baka sani ba. Ka sake ku ce ba da fatawa akan kokonto, ko kokonto ka ba da fatawa kanta, domin man afta da gairi ilmin la'anul mala'ikatu samawati wal ard. Haka manzo Allah faɗa hadisi, duk wanda ya ba da fatawa ba tare da ya sani ba, mala'iku sai sun la'ance shi. In an tambaye ka ce baka sani ba, la adari nisful ilmi. Eh, la adari nisful ilmi. An tambaye sai na Abubakar, an ce wa fatiha ta wa abba.
Ya kyau za ka goge.
Menene abu? Sai ya ce shi dai ya san fatiha to amma bai san abu ba. Aka ce kana halifan manzon Allah baka san abban ba? Sai ce to ayyu sama'in tazullu wa ayyu ardin taqilluni in ana qultu fi kitabillahi ma la a'lam. Wace sama za ta iya min ruwa, wace ƙasa za ta iya doka ta in ban in nai da abin da ban sani cikin littafin Allah? Ina da wata sama banda saman Allah? Ina da wata ƙasa banda ƙasan Allah? In gida abin da ban sani ba cikin littafin Allah, ko je ku ce ban sani ba. Wannan abu ne wa ko kullu zai ilmin alima. Sai na Abdullahi dan Abbas shine manzon Allah ya makirari, yace Allahumma faqihu fi dini wa allimhu min tawil. Me tawil? Fasara Qur'ani. Amma ya daɗe bai san fassara fadara ba. Fadara, fadirus samawati wal ard, zas sama'un fadara, bai san fadara ba. Sai da wani balaraban ƙauye ya zo, suna rigima da wani balaraban ƙauye akan rijiya. Sai ya ji wani balarabe na ce ana faɗar tuha, ni na fara gina ta. Sai ce to faɗin samawati kenan. Sannan ya fahimci mai faɗin samawati. A yi ilimi da kake gani ai
Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Shi sa in an tambaye ka fatawa baka sani ba, in ka sani ka hidi, in baka hidi ba kuma ka sani laihi ne, kuma in ka hidi baka sani ba laihi ne. Kaga gaba kura baya kura, eh, gaba zaki baya zaki, gaba wuta baya wuta. Kaga ko Allah shi kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu albarkan manzon Allah.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Shi sanya ba a son tinƙaho da alfahari akan karatu. Ko kai wane ne, kafin na da bayan kai dai ka bi sannu, ilimi na Allah ne.
Gaskiya.
Lokaci dai na iya zare mashi. Ka san abu yanzu a tambaye ka kuma ka gudu ma baka san shi ba. A je a tambaye wani ya ce, ah, ila ma almajirin ka ce ai kaza ne, ko wannan karatun wurin ka yi shi. Haka ilimi yake. An ce wata rana Ibnu Arabi al-Hatimi, babban Ibnu Arabi wanda ba a rubuta mu ma'arifai, da kuma Ibnu Arabi ne ahkamul Qur'ani, da kuma Ibnu Arabi wanda shi bai da alif lam, shine mai Futuhatul Makkiyya, babban sufiya, ya hau gulbi yana tafiya Bahar Maliya, sai jirgin ruwa tija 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 haka yana motsawa, sai ce ma gulbi, "Uskun ya baharu, kan natsu kai gulbi, in kunta baharu ilmi, in kunta baharu ma in fa ana baharu ilmi." In kai gulbin ruwa ne, ni gulbin ilimi ne. In natsu, gulbin ilimi na kusa. Wannan magana kamun ya rai baki sai aka yi tambaya cikin ruwa. Da aka ce, an ga ta malam, mutum ne ya laihi aka shahe shi kamar da aka shahe Yahudawa, kuma yana da matan da yake aure. Shin matan nan wace irin idda za su yi? Tambayar da aka yi mutum ranar ma tabbatar shi ba shi ba haka ilimin ba ne. Wannan tambayar da girgiza shi, kuma ya rasa ansa, ya rasa ansa da zai ba da, bai santa ba. Shi shahin shi ake kawai, ga kuma matan shi suna jiran ya dawo. Ila an maida shi biri, wani an maida shi ila alade, wani ila an maida shi dan akuya ko abin da ya kama da wannan. Kuma ga iyalin shi ɗakunan zazzan suna jira. Ila ma su sa mai igiya kada wani ko mijin sai ita a rasa inda yake. To shine ya ce, shine ya talawi ga Allah, ya kaskantar da kai ga hadara. To ya san ai abin da aka tambaye shi ya kai. To shine aka sanar da shi ta hanya ilimi na mauhiba ilahiyya, aka ce to na amsar ka, ka sani cewa wannan matai da ke jiran mijinta ya dawo, idan mijinta an maida shi dabba mai rai, to matai ta yi iddatu da yake. In mijinta an maida shi jimadu ko dutse ko icce, to wannan matai ta yi iddatu wa mata. Haka bai san wannan ba. Kun fa ba a tinkaho da ilimi. Ya kamata a tambaye ni. Jini tambaya tambaya, ba ke tambaya tambaya, kai wane ne? Kai dai ka lallaba dai a rabu lahiya. Haka ce ka buɗe baki, to tun mai tambaya ya tambaya. Ai yin banda manzon Allah ba su wannan. Manzon Allah kaɗai ne ce tun mai tambaya ya tambaya yana da ansa da zai bashi. Amma kai ba kun tambaya ba amma ka ba da ansa. Kai dai ka lallaba, in an tambaye ka ka sani ka ba da ansa. In baka sani ba shi kenan, ai haƙuri ka ce ba sani ba. A ji a tambayi wani. Ka ruwa maka kanka asiri. Allah ya kiyaye mu. Na'am, sai Allah ya ce min.
Na'am, a cikin bayan illal lazina.
Illal ladina tabu, Allah ta'ala ce sai kan wanda suka tuba raja'u an zalika, suka dawo daga gurin ɓoye haƙoƙi na Allah da gaskiya da barin sifan manzon Allah, wa aslahu amalahum, suka gyara ayyukansu, wa bayyanu, amma kuma suka dawo suka bayyana ma katamu, abin suka ɓoye. In ka rubza mutane ka tuba, to ka dawo ka warware tikanka. In baka warware ba har yanzu akwai matsala. Ka dawo ka bayyana ka ce ku sani al'umma da na ja ku akan wannan hanya, to yanzu Allah shi ne da ni na gano ɓanna ce. Ko abu da hidi kaza, ko fatawa ka ba da, ko fatawa ka ba da. Yau an yi karatu ka ba da fatawa, gobe aka kaje kai bincike ka dawo ka ce mutane to jama'a, jiya karatun da muka yi fatawar da na hidi kaza ba haka take buƙata ce. Wannan shine gaskiya. Wannan shine gaskiya. In mutum bai wannan ba, to shi da Allah.
Ya ce Allah ji kan Malam Muhammadu, ta rana ana karatu, wani almajirin shi ya can cikin Nijar ya rabo gado, sai ya zo hikima malam ya ce ka ji ka ji malam ce kai ai ko kayi ɓanna gaskiya, ka koma ka warwace. Ai malam gaskiya na ban iya komawa. Ya ɗauki shi babban malami, ya ɗauki kanshi babban malami, ya ba da fatawa kuma ya koma ya ce ba haka ba ne ba. Shi gani yake da ya ji wannan kunya gwanda ya ji ta lahira. Ai shi ne kawai ya koma ya biya kuɗin mota ya wuri wannan magana ala ko kashi za a bashi ya dawo ne ko bugun shi za a yi ya yi taurin Allah. Amma ce hanya shi yana iya koma garin nan kawai nan aka tsaya. Allah shi kyauta.
Amin.
Kaga sai mutum ya hau bayyana abin da ya bata. Allah ta'ala ya ce to in mutum ya haka to fa ulaika atubu alaihim. Wadannan zan amshi tuba su kabila tawbatan Allah ya karɓi tubar su. Wa ana tawwabu, Allah ya ce ne mai asa tuba, arrahim kuma ne mai jin kai bil mu'minina ga mu'minai. Na'am.
نعم. قوله إلا الذين.
Qawlu da ya ce illal ladzina.
استثناء متصل.
Wannan istisna'i ne muttasili.
أفاد به.
A fada bihi ya ba da fa'ida da shi.
أن اللعنة معلقة.
Cewa ita wannan la'antai Abin ratayawa ta rataye gare su gaba ɗaya, amma illal ladzina, banda waɗannan wanda za a yi yanzu.
قوله رجعوا عن ذلك.
Qawlu da ya ce suka dawo daga wannan ainihin ɓoye gaskiya da suke yi.
أي الكتمان.
Ai shine ɓoye gaskiya.
بأن أنصفوا من أنفسهم.
Suka yi adalci ga kawunansu.
وأسلموا.
Suka miƙa wuya ga Allah suka musulunta.
فهذا الوعيد.
Wannan larkon na azaba da la'anta ya keɓanta ga mutumin da ya mutu yana kafiri.
خاص بمن مات كافرا. وأما من مات مؤمنا.
Amma wanda ya mutu yana mai imani.
ولو عاصيا.
Ko da mai saɓan Allah ne.
فليس له هذا الوعيد.
To wannan larkon na azaba Allah ya dawwama a cikin wuta baya gare shi.
ولا يجوز الدعاء باللعنة.
Kuma bai halitta ma mutum ya addu'a ta la'anta.
على المعين.
Ga mu'ayyin mutum abun ayyanawa, ka dubi wani ka ce mai Allah ya la'antai, ka ayyana sunan shi, bai halitta.
ولو كافرا.
Ko da kafiri ne.
إلا أن يثبت موته على الكفر.
A in ka la'anci kafiri sai in ya mutu kafiran, sai ka ce to Allah ya la'anci wani. Amma in bai yi da mutu bai mutu ba, tana yi wa Allah ya shigar da shi. To shi yasa ne ake cewa ba a san ai la'anta. Na'am.
وأما غير المعين.
Amma wanda ba mu'ayyani ba.
فيجوز.
Fa yajuzu, ya halitta.
نعم، على الكافر والعاصي.
Alal Kafiri ga kafiri wal asi da asi mai saban Allah. Haka kalmar la'anta, Allahumma al'irwani, kalma ce mai nauyi, ba a son faɗin ta. Ko min cutar da aka yi maka, ko mun zaluncin da aka yi maka, kar ka buɗe baki ka ce Allah ka tsine ma wani. A'a, ka ce Allah saka mai. Ba a san ta zo an cuci manzon Allah. Ta rana manzon Allah na sallah, sallah yake ya duka da yake kai ruku ya sujada. Abu Jahal ya tura wani Uqbat ibn Abi Mu'ayth, ya je ɗauko mahaifa raƙuma mai wari. Manzon Allah ya yi sujada kin aka ɗora mai ita, aka yi ta kuma dariya, kuma aka rasa mai ɗauke mai ita. Allah dan Abbas dan Mas'ud ke cewa gaban su aka yi wannan, ba su iya ɗaukewa. Aka je aka ga gudu, aka gaya ma Fadima, Fadima ta zo, ita ta zo ta ɗauke wannan abin, tana ainihin da antarsu, tana yi masu miyagun maganganu. Ta ɗauke wannan abin ta kawo ruwa ta wanke ma manzon Allah cikin shi. To manzon Allah wanda ya ɗago kan shi cewa ya Allahumma, sai ce alaika alaika bi Abi Jahl. Abin da yace kenan, Allahumma alaika bi Shaybata, Allahumma alaika bi Uqbati bi Abi Mu'ayth, Allahumma alaika bi Nadr bin Harsi, Allahumma alaika bi Walid, Allahumma alaika alaika alaika. Yace masa, bai ce masa Allah ka tsine ba, sai dai kinaya, Allahumma alaika. To shi sanya hidin kalmar tsinuwai ba ta da daɗi. Na'am.
قوله وأصله عملهم.
Ƙaulu da ya ce wa asalahu suka gyara amalahum ayyukan nan na Aikin mustaqbali nan gaba.
أي في المستقبل. كعبد الله بن سلام.
Amma Abdullahi dan Salamu kaga ya gyara imanin shi.
وأدرابه.
Wa garabihi da abokan shi.
قوله ما كتموا.
Ƙaulu da ya ce ma katamu abin suka ɓoye.
أي من البينات.
Daga ayoyi mabayyana.
والهدى.
Wal huda da shari'a.
ويحتمل أن قوله تعالى.
Yana yiwa anna qawluhu ta'ala, zancen Allah ta'ala.
نعم، وبينوا.
Wa bayyanu suka bayyana.
أي التوبة.
Ai Bayyana tawbata, sun bayyana tuba.
قوله فأولئك.
Fa ulaika, waɗannan.
نعم، أتي بإشارة البعيد.
An zo da wannan ainihin ishara ta ba'idi, manisanci.
إشارة.
Dan yin nuni.
لوقعة لرفعته.
Lirafa'ati rutubatihim.
رتبتهم.
Da ɗaukakar darajar waɗannan mutane.
على رتبة غيرهم.
Akan darajar wasunsu.
على حد.
Yayi daidai ga.
نعم، ذلك الكتاب.
Kitabu la raiba fihi. Kaga ai ba dan Qur'anin na nesa ba, amma aka ce zalikal kitabu, ishara ce lil ba'id amma da ta'zim, dan girmamawa.
قوله وأنا التواب.
Qawlu da Allah ce wa ana tawwabu, ni ne mai ansa tubar bayi.
أي كثير قبول توبتي.
Ai mai yawan karɓar tubar bayi.
من تاب.
Ga wanda ya tuba.
والجملة.
Ita wannan jumlai.
حالية.
Haliya ce.
من فاعل
min fa'ila atubu, daga ainihin fa'ilin atubu.
قوله بالمؤمنين.
Bil mu'minina, ga mu'minai.
ولو أساة.
Wannan mu'minan ko da masu saban Allah ne.
والمراد.
Amma abin da ake nihi.
من مات مسلما.
In dai mutum ya mutu yana musulunci, to Allah ta'ala na ansa tuba shi. Sai Allah yake cewa ne.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Sannan Allah ta'ala ce to innal ladina kafaru, waɗannan wanda suka kafurce ma Allah, suka rayu suna kawurai, wa matu hum kuffarun, kuma suka mutu suna kafurai, domin manzon Allah ya ce su mutane ana arba'ati dabaqati, mutane mataki huɗu ne. Fa minhum man yuladu mu'mina wa haya mu'mina wa yamutu mu'mina, wa minhum man yuladu mu'mina wa yahya mu'mina wa yamutu kafira, wa minhum man yuladu kafira wa yahya kafira wa yamutu kafira, wa minhum man yuladu kafira wa yahya kafira wa yamutu mu'mina. Mutane da kuma za a yi wa mumini ya rayu mumini ya mutu mumini, Allah sa mu cikin su. Da kuma za a yi wa mumini ya rayu mumini ya mutu yana kafiri, amma wannan kaɗan ne, ba su da yawa. Da kuma za a yi wa kafiri ya mutu ya rayu kafiri ya mutu yana kafiri, suna da yawa. A yi mutum kafiri ya rayu kafiri ya mutu yana mumini, shi ma wannan suna da yawa. To shi yasa nan Allah ta'ala ce to innal ladina kafaru, wanda suka kafirta, kaga sun rayu kafirai, kuma wa matu wa hum kuffaru, sun mutu kuma suna kafirai, kaga an mutu da kafirci.
Hali.
Wannan ainihin hali ne. Ula'ika, waɗannan, alaihim la'anatullahi, kai tsaye la'anta Allah ta tabbata gare su, za ka karatu da malama hidiya, wal mala'ikati, la'antar mala'iku ta tabbata gare su, wan nasu ajma'in, da mutane gaba ɗaya. Ay hum mustahiquna zalika fi dunya wal akhirati, su sun cancanci su zama la'antattu nan duniya da lahira. Wan nasu, su mutane da aka faɗa, kila aka ce amun gamammun mutane, ko kila aka ce a'a, almu'minun, mu'mini daga cikin mutane suka dake da wannan damai. Na'am, qawluhu da ya ce ne.
إن الذين كفروا.
Innal ladzina kafaru, wannan wanda suka kafirce ma Allah.
أي أخبارا.
Ai ainihin ahbaran, shin malaman Yahudawa ne?
نعم، أو غيرهم.
Ko wasan su ne?
وقوله وماتوا وهم كفار.
Zancen shi da ya ce sun mutu suna kawurai.
أي استمروا على الكفر.
Ai sun ci gaba da rayuwa akan kafirci.
حتى ماتوا عليه.
Sai da suka mutu akan kafirci.
قوله أي هم مستحقون ذلك.
Ai sun cancanci wannan.
أشار بذلك.
Ya yi nuni da wannan.
لدفع التكرار.
Saboda ijewar maimaici.
كأنه قال.
Kamar ka ce ya ce.
المراد باللعنة الأولى وصولها بالفعل.
Abinda ake yi da la'antar farko. Tabbatar ta bil fi'li, aikace.
وبالثانية.
Ainihin la'anta ta biyu kuma.
استحقاقها.
Cancantar la'anta, an cancanta a zama la'antattu.
وفي الحقيقة.
Kaga ga haƙiƙa.
لا تكرار.
Kaga babu maganar maimaici.
لأن ما تقدم.
Domin abin da ya gabata.
في الكفار.
Ya tabbata ga kawurai.
من أخبار اليهود.
Daga malaman Yahudawa.
وهذا.
Wa haza, wannan kuma.
في الكفار.
Kawuran duniya.
عموما.
Umuman, kowa da kowa.
قوله قيل عام.
Ƙaulu da kila amun, wannan gamamme ne.
نعم، حتى الكفار.
Har kawurai su ma.
نعم، لأنه.
La'annahu, domin yadda lamarin yake.
يلعن بعضهم بعضا.
Sashen su na la'antar sashi, ai kullama dakal tummatun la'anatu kuta hako hatta idza daraku fiha. Duk sanda aka kai waɗannan ɗan wuta suna leƙawa cikin wuta, za su iska cikin wasu cikin wuta. Wanda suka samu su baƙi da suka zo, sai su ce wanda su samu, Allah ya tsine maku. Su ba sai su ce kuma Allah ya tsine maku, shigo. Eh, ba sallama tsinewa. Eh, Allah ya tsine maku, ku shigo. Allah shi kiyaye.
قوله وقيل المؤمنون.
Ai, an ce muminai ne kadai.
أي من الإنس والجن.
Ai daga mutane da aljannu.
والملائكة.
Da mala'iku.
Qawluhu ay al-la'anatu.
Qawlu ya ce Allah anatu la'anta.
Na'am, wa yalzamu min khuludihi.
Wa yalzamu ya lazamta min khuludihi daga dawama shi a cikin wuta.
Fil la'anati.
Fil la'anata a cikin la'anta.
Khuludihi fil nar.
Fil nar kuma da dawama shi a cikin wuta. Na'am. Na nake.
Daidai lokaci na.
Khalidina fiha. Wa minan nasi. Khalidina fiha za mu tashi?
Eh.
Alhamdulillah. Allah shi ba mu lahiya.
Amin.
Allah ba mu zaman lahiya. Gwamnati ka samu lahiya.
Na'am.
Ya ɗaukaka addinin musulunci. Allah ya ɗaukaka musulunci. Ya tsare musulmai duk inda suke. Allah ya kaskantar da kahurci da kahurai duk inda suke. Dan alhurma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lahiya na gida da asibiti. Allah ya ba su lahiya. Barkan mu da Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.